Ai sai na rama, wallahi sai na rama. Mugunta ba fin mugunta tai ba, tunda ni ma kika yi min ko kai min, sai na rama. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini, kar ki sake ki rama cuta da cuta. Ba a rama cuta da cuta. Idan mutum ya maka, ka yi haƙuri, Allah zai baka ladan haƙurin naka. Na gaya muku, tunda dai har Allah ya sa a Madina kuke, Allah ya ƙaddarci zamanku a wannan ƙasa mai albarka. Abubuwa ne za ki yi so 14, kwana 14 kina ci kina sha. Duk sihirin mai sihiri, duk wato ƙulle-ƙullen mai ƙulle-ƙulle, ki imani da Allah, ki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jakadan manzon, shine jakadan Allah a ban ƙasa. Ki ƙudurta wannan a cikin zuciyarki, ki wannan abin da zan faɗa miki, kai wannan abin da zan faɗa maka. Wallahi duk ƙullin mai ƙulli sai ya warware, duk sihirin mai sihiri wallahi sai ya warware. Abin da na gaya muku shi zan maimaita muku. Da asuba in kika tashi, kafin ki ci komai, ki ɗauko ajuwa, ajuwa Madina, dabinon nan ajuwa guda 7, ki sha, ki cinye shi. Sannan in Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara kina da zamzam, ki sha zamzam. Ki kwana 14 kullum kina wannan. Idan sihiri ne ko wani abu da aka yi na ƙulle-ƙulle, in Allah ya yarda a cikin wannan lokacin zai wargaje. Kai bari ma in ƙara muku. Wallahi in kana yin wannan, duk mugu ko da boka yake kwana ko da boka take kwana, in Allah ya yarda ka ci gaba da yin wannan, ko ba a yi maka ba, misali rigakafi ne, duk wani abu da wani zai maka na ƙulle-ƙulle ko na sihiri ko na bugunta ko na ture, a je a tura ma mutum iska haka nan bai zo bai gani ba. To da Allah ku je ku yi wannan ajuwa Madina guda 7, kafin ka sa komai a bakinka in ka tashi, ka yi amfani da shi ka sha zamzam, ka ga ikon Allah. Amma fa sai kana da yaƙinin ka yarda da Allah da manzon Allah. Domin da yawa sai a ba su abu su ce, ah, to ai mu mun yi kaza kaza kaza. A'a, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗa abu ba ba haka ba ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Wallahi duk abin da manzon Allah ya faɗa daga Allah ne. Saboda haka wannan sirrin daga manzon Allah yake. Saboda haka ki gwada, ki yarda da Allah da manzon Allah, ka yarda da Allah da manzon Allah, ka gwada wannan sirrin da muka baka, ka ga ikon Allah. Idan an riga an yi jifan ko an yi sihirin, a yi wannan. Idan kuma rigakafi za ka yi, ka riƙa yin wannan. Duk sihirin mai sihiri da jifan mai jifa, yarda Allah, wallahi ba zai same ka ba, abin da zai same ka sai dai kana ƙara lafiya, ya kana ƙara sheƙi, yana can yana ta tsubbace tsubbacen shi, tana can tana tsubbace, kai kuma kana ta ƙara lafiya. Allah ya baku ikon jarabawa.